Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna karanto muku littafin mai suna Jikar Mamman. Mallakar Ummu Yasmin. Ku da kar ku manta ku ci gaba da mana comment, liking, sharing har ma da subscribe. Hakan ne kaɗai zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Mamman. Babi na 13. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji mami tana cewa, "Yawa mutumina, ka ɗauki ruwa a firij ka watsa mata, sai a yi komai, sai ka mai da ita inda ka ɗauko ta, sai in baka kuɗinka." Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Bai tanka mata ba, ya buɗe firij ya ɗauko ruwa watsa mata yayi. Ai kuwa tuni ta buɗe idanuwanta tana ta kalle-kalle. Babu zato babu tsammani mami ta ji ta ranuma hannunta za ta cije ta. A guje ta matsa riƙe ta Emeka ya ce, "A yanzu kin fuskanci wace ce ko? Ko sai na sake ta ta ƙara miki wani ne?" Haɗa rai mami ta ce, "Please Emeka, ba na son a samu matsala, maza ka yi abin da za ka yi in baka kuɗinka." Ɗaukan ta yayi duk bige-bigen da take yi ya kai ta wani ɗaki ya yadda ita. Sa shi ta yi mata abin da boka ya ce ya yi. Nan fa mahaukaciyar ta fara ihu, amma shi ko a jikinsa, haka mami take Safa da Marwa. Gamawa ya fito ya ce, "An gama, ba ni." Wata loka ta buɗe, sai gashi ta ɗauko jaka, da ƙyar ta ce, "Gashi ka ɗiba ka bar min abu." Miƙa mata robar yar amsa ta ce, "Thanks. Gashi nan na cika alƙawari, sai ka mai da ita inda ka ɗauko ta." "Kin tabbata ya cika? Kar fa in je in ƙirga in ga ba daidai ba." "Wallahi sun cika." "Okay." Ɗauka ya fita, sai gashi ya dawo kamar yadda ya shigo da ita. Haka ya fita da ita duk ta ɓaci da jini, ajiyar zuciya ta sauke ta koma ɓangarenta. Allah Allah take washe gari ta yi, ai kuwa da farar safiya ta ɗauki mota tafiya take, har ta fara fita daga Kano, gaban wani daji ta tsaya ta faka motarta. Fitowa ta yi a motar, take ta fara hawa wani tsani, ƙafarta kamar ta cire, amma haka ta daure take hawa ta sauka. Sauka ta gaban wata bukka ta tsaya, juyawa ta fara yi tana tafiya da baya har ta shiga. Zama ta babu wanda zai lura da mutum a cikin bukkan nan. Sai ƙasusuwan mutane wajen, sai ƙarnin jini yake yi. Wata dariya ya sheke da ita inda ta shiga amsa kowa ya ce, "Tun kina hanya aka faɗa mini zuwanki, ina abin yake?" Buɗe jakarta ta yi, hannunta na rawa ta fito da shi. Juyawa ya ajiye ya ce, "Maza tashi, buƙatar ki ta biya. Kin cika mana burinmu." Tashi ta jikinta na rawa, amma sai ya daka mata tsawa ya ce, "Dakata, aljani ɗan tungur ya ce sauran tasa buƙatar sai na kwanta da ke." Gabanta ne ya faɗi, babu yadda ta iya, haka ta fara cire kayanta. Amfani ya ta yi da ita ko ƙyanƙyaminsa ba ta ji. Sai bayan ya gama ta fito, jikinta na ciwo, da ƙyar ta fito ta kawo kanta gida. Samun Ihsan ta tana jinanta, da sauri ta toshe hancinta ta ce, "Mami, wari kike yi fa." Haɗa rai mami ta ce, "Me hana ki zuwa makaranta?" "Mami, wallahi ba zan tafi tare da waccan mahaukaciyar ba. Ashe big bro makarantar me yasa ta wai tare za mu na dinga tafiya?" Tsaki mami ta ce, "Wallahi kina da aiki. Me aka yi aka yi ta? Ki je makarantar ki dinga gasa mata aya a hannu. A kanta zaki wani zauna kina ta fushi? Ba ki ga wannan tsohuwar da za ta takura mu ba kawar da ita ne? Da kina kallo iya fa duk bayan wata sai ta zo gidan nan, ko man ce miki ba ta yin wata ɗaya sai ta zo. Barni da shegiya." Tsalle ta daka ta ce, "Shi yasa nake son ki, mami." Hawa sama mami ta Ihsan ta shiga cikin bedroom ɗinsu. Bayan sati 2, ƙarfe 7:30, "Anti DJ, Anti DJ." Da sauri ta fito daga kicin ta ce, "Anti Sahila, gani." Hararar wasa ta galla mata ta ce, "Ina ce miki anti kina ce min gaskiya bai dace ba. Big bro ai sai ya ce na raina ki." Haɗa rai ta ce, "Don Allah kin ga ki daina haɗa da shi." Dariya ta ce, "Wa zan haɗa ki da shi to?" Banza ta yi mata ta juya za ta tafi. Riƙo ta ta ce, "Yau lakcar safe nake da ita, zan bi ku ku sauke ni a hanya." "Tab, ke ma fitar safen ta kama ki kenan." "Eh wallahi, bara ne sauri na shirya." Jingina Dija ce da ƙofar kicin ta ce, "Bara na gama girkin nan sai in sa hijabi na." Dariya Suhaila ta ce, "Kaga koko, kin dage sai kin iya girki ko? To Allah isa yau mu iya ci. Da rarrafe kowa ke iya tashi, ko ba ku iya ci ba wata rana na san zai yi daɗi." Grace ce ta fito ta ce, "Yauwa faɗa mata dai, zo mu je mu ci gaba da aikin mu, yanzu yanzun nan zaki ga ya tashi, sai mu sa shi a cikin oven. Shi yasa nake son ki anti, akwai faɗar gaskiya." Mami ce ta sako daga sama ta ce, "Me kuke yi a nan?" Kin rawar jiki Grace ta ce, "Babu komai ma." Tana faɗar hakan ta juya ta shiga kicin. Ƙasa da kai Dije tai tana jiran mami ta gama ta koma kicin ɗin, kar cin mutunci kuma ya biyo baya. Haɗa Rai ta ƙara yi ta dubi Suhaila ta ce, "Yau da wuri kika tashi kenan?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Eh wallahi mami, ina da lecture ɗin safe ne." Kai kurum ta ɗaga ta ce, "Na tura miki kuɗin makarantarki, na san za su ishe ki. In kin dawo da wuri yau za mu je shopping. In ba za ki dawo ba sai ki rubuta abin da kike da buƙata." Tausayin Dije ne ya kama ta, komai za a yi a gidan nan babu ita. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, wasu abubuwan da yaya ya siya mata kafin ya tafi yanzu sun ƙare. Ko kuɗin break yanzu ba a bata. Ta ce, "To, ko test ne sai in miki, amma ina saka ran zan dawo da wuri." Ba tare da ta ce mata ƙala ba, ta juya ta tafi, haka ma Suhaila. Komawa kicin ɗin Dije dai ta fara kwaɓa cupcake ɗin. Dije na so ta koyi girki sosai. Cikin sauri take komai har ta gama, wanke hannayenta ta yi a cikin sink, ta kalli Grace ta ce, "Anti, zan tafi makaranta. Ina dawo sai mu ɗora dinner tare, please. Kar ki fara yi sai na dawo." Dafa ta ta ce, "Kar ki damu, zan jira ki." Rungume ta ta ce, "Na gode sosai. Tsakaninmu babu godiya, my beautiful sister." Sakinta ta yi ta fita, bedroom ɗinsu ta shiga, gaban da ne ya faɗi tunawa da ta yi littafinta ya cika. Gashi ba ta sani ba ko a registration ɗinta an biya har da kuɗin ko kuma ba a biya ba. Zama ta a gefen gado tana tunanin a ina za ta samu kuɗin ta siya. Ba ta son tozarcin da Ihsan ke mata, har gwara ma Nasma. A cikin ƙawayenta take disga ta tana cewa ‘yar tsuntuwa ce, ba ta da uba. Hakan na yi mata ciwo amma tana dannewa. Zuwa yanzu ta ƙara hankali, ta fahimci mecece rayuwa, ba ta da gata sai wannan ilimin. To ta yi wa kanta alƙawarin za ta tsaya ta yi karatu ko don kyautatuwar rayuwarta. Tana so ta tallafi maraicinta da mahaifiyarta. Gashi shi ma daɗin da da yake kulawa da ita yanzu ya daina. Ko gaishe shi ta yi sama-sama yake amsawa, wata ran ma baya amsawa. Ji ta an dafa ta, da sauri ta ɗago idanuwan da suka haɗa idanuwa da Suhaila. "Sister, tunanin me kike ne? Har na tsaya a kanki baki san ina ta kiran ki ba ko?" Murmushi ta wanda ake kira ya fi kuka ciwo ta ce, "Babu komai, ina tunanin su iya ne. Na fi wata a nan gidan ban gansu ba." "Haka ne wallahi, dole ki yi ke wasu ungo wannan kuɗin, na san kina da buƙata." Da sauri ta kalle ta ta ce, "Ba zan amsa ba, na gode. Kuɗin hidimar makarantar ki ne fa." Dariya Suhaila ta ce, "Kuɗin sun yi min yawa. Ga yayi jiya ya turo mana kuɗin da yake bamu duk wata." Amsar kuɗin ta ce, "Na gode, Allah ya bar zumunci." "Never mind. Karin ƙara jin kin mun godiya, ai mun zama ɗaya." Kai kurum Dije ta ɗaga, lokaci ɗaya ta rikide ta koma Dije. Ta bar Dijenta ta asali ta dawo shiru-shiru. Babu wannan surutun ga zurfin ciki. Hamdala ta yi da Allah ya kawo mata mafita, tashi ta ta saka hijabinta ta rataye jakarta. Girga kuɗin ta 15,000 ne. Saka su a cikin rigarta domin idan Ihsan ta gansu sai ta ɗauke su. Duk don ta sa ta a matsala. Ba ta son ganin ta cikin walwala. Cikin nutsuwa take tafiya, komai ya sauya tattare da ita, kyawunta ya ƙara fitowa. Babu namijin da zai ganta bai ji sha'awar ta zama mallakinsa ba. Jingina ta a jikin motar da ake kai su makaranta, ta runguma hannayenta a ƙirjinta. Sallama ta ji an mata, da sauri ta ɗago kyawawan fararen idanuwanta. Fuskar nan babu annuri ta amsa tare da kau da kanta gefe. Bata san ƙaddarar da ta fito da ita ba har ta tsaya a waje. Hakan da ta yi ba ƙaramin ƙwara dirmiyar da shi ya yi ba a kogin Santa ce. "Ban yi zuciya ba na dawo, duk da rowa sunanki da kika yi min tun asuba nake nan gurin. Ashe burina zai cika na ƙara ganinki." Jin magana da yayi ne yasa ta ɗago ta kalle sa, baƙi ne ruwan tarwaɗa. Farin yadin da ya saka sai ya ƙara fito da kyawunsa. Da a ce ba ta da auren wani a kanta za ta tsaya ta saurare shi. Cikin siririyar murya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka fita daga rayuwata, tun jiya kake bibiyata, me kake nema a gona? Soyayyarki kuma ba zan daina ba sai lokacin da Allah ya mallaka min ke." Ɗan murmushi ta har dimple ɗinta ya lotsa ta ce, "Ai kuwa ba za ka taɓa samu ba." Gabansa ne ya faɗi kafin ya yi magana wai su ta fara ringing. Ciro ta ya gabansa ne ya faɗi ganin mai kiran, "My lovely wife." Ɗagawa ya ce, "Ina wani uzuri ne, ban minti 10." Saurarawa ya ji me za ta ce masa, sai jin tashin motar siyai. Da sauri ya kashe wayar ya zura ta aljihu, zuciyarsa babu daɗi. Amma babu komai, da yadda Allah wannan matakin nasara ne. Buɗe motarsa ya shiga ya ja ta da gudu. A cikin mota kuwa tunda ta shiga Ihsan ke taka mata kafa, gashi ba boot ne a kafar ta ba, sandal ne. Allah ya rufa mata asiri tana da safa a jaka, bata kula ta ba, ta mata shiru kamar bata san me take ba. Nasima da take aikin aji ta ɗago ta dubi Dije ta ce, "Ko za ki koya min nan gurin?" Da yake an mata jumping ne saboda ƙwazonta yanzu ajin su ɗaya da su Nasima. Ihsan ce ta karab ta ce, "Ki bari in bawa Uncle Jojo ya yi mana bayani, ni ma ban iya ba." Mai da littafin da ta ce, "To ya mafi, sai na fi fahimta akan na waccan." Limshe idanuwan da ta sai ta nuna ma bata san me take faɗa ba. Suhaila suka fara ajiyewa sannan su. Tana shiga aji ta nemi seat ɗinta ta zauna, Taslim ce ta shigo, zama ta yi. Da tare take da su Ihsan, tana ganin Dije ta manne mata.
Sama-sama suke wa ƙawancensu. Ko wata maganar Ihsan ta faɗa mata tare mata take yi. Taslim ta iya faɗa, kallonta ta ce, "Bestie, yau kin riga ni zuwa." Eh, ta ƙara buɗe littafinta tana nazari. Ɗan murmushi Taslim ta ce, "Dan Allah shawara zaki bani, bestie?" Ɗagowa ta ce, "To ina jinki." Gyara zama Taslim ta ce, "Ɗan ƙanin abba na ne yake so na. Gaskiya ni bana son sa, ina da wanda nake so amma shi bai san ina yi ba. Wallahi ina cikin damuwa." Ajiyar zuciya Dije ta sauke ta ce, "Ki tsaya ki yi tunani, ki nemi zaɓin Allah, ki yi istihara. Wanda kika ga ya kwanta miki to shine mafi alkhairi." Rungume ta ta ce, "Insha Allahu zan yi, nagode sosai, Allah ya bar mu tare." Amin, Dije ta ce, ta ci gaba da duba littafinta. Taslim ce ta ce, "Bestie, baki taɓa bani labarin saurayinki ba. Kamar yadda kike mai kyau na san kina da samari masu kyau." Murmushi kawai ta yi ta ci gaba da duba abin da ke gabanta na karatu. Ganin ba ta son maganar sai ta ƙyale ta ta ce, "Bestie, in mun shiga senior me za ki karanta? Ni dai dakta, lauya." Zaro idanuwa Taslim ta ce, "Tab, kin ɗauko babban karatu, amma saboda me?" Saboda ina so in dinga kare haƙƙin yaran da ake zalunta da waɗanda ake tauye musu haƙƙinsu. Allah ya yarda. Amma me zai hana ba za ki wa Uncle Salim magana ba? Sai ya fara ɗora ki a hanya tunda kin ga shi ya karanci literature ne. Duk wanda zai zama lauya to fa sai ya iya literature. Ɗan jim ta yi sannan ta ce, "Ba na son wulaƙanci wallahi. Ka fashi in mun shiga SS ɗin zan shiga English Club." Hakan ma ya yi. Malami ne ya shigo suka mai da hankali kan karatunsu. Ƙauyen ta kai, a guje ta fito tana kwarara uban amai. Uwani da take aikin abincin siyarwa ce ta ce, "Wallahi ko asibiti zaki ɗauko ki sa wa kanki sai kin fitar min da tallan nan." Amarya ce da take daka ta ce, "Sannu Shatu, Allah ya baki lafiya." Ɗagowa ta ta kalli amarya ta ce, "Amin ya Allah, na gode." Mai da hankalinta ta kan dakan da take yi, tashi Shatu ta yi miƙa. Tuni ɗan ƙaramin cikin da ke jikinta ya bayyana, da sauri Uwani ta taso ta ɗaga rigar. Hannunta ta ɗora a ka ta ce, "Shatu, me zan gani, ciki a jikinki?" Tasowa amarya ta ce, "Yaya, mu bi abin nan a sannu. Ɗauraye jikinki." "To uwar iya, wallahi ba za ki ƙara kwanar min a gida ba." Kuka Shatu ta saka tana ba wa uwa na haƙuri, rufe ta ta da duka. Mahaifinta ne ya shigo ya ce, "Lafiya, me ke faruwa ne?" Cikin haki saboda dukan da ta yi wa Shatu, har cikinta take duka, wai ko cikin zai zube ta ce, "Malam, ni yarinyar nan za ta tozarta, ciki ta yi. Ai kuwa maza maza kwashe kayanki ki bar min gida." Kuka ta saka tana ba su haƙuri amma ina zuciyarsu ta ƙeƙashe. Amarya ce ta ce, "Malam, ba haka ya kamata ku yi ba, ku zaunar da ita, wane ne ya mata? Sannan sai a kai shi hukuma domin a hukunta shi. Yanzu in kun kore ta ai kun ba ta lasisin ta je ta yi abin da ta ga dama ne. A gaban ku ma ta yi, ina kuma ga kun kore ta. Shi bawa baya wuce ƙaddararsa." Allahu akubar, yanzu na gane inda zancen na ke dosa. So yake in na fita a dinga nuna ni da baki ana cewa ga wanda yarsa ta cikin shege ko? To ke ma kin ba da shawara a bakin aurenki, ki bi ta ku kama ɗaki tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka ta dinga maimaitawa ta shiga ɗaki. Kayan da ta kwaso ta fito. Zama Shatu tai tana ta kuka, tuntuni ta shiga da na sani mara adadi. Da ta sani bata bar tsoro yayi tasiri a zuciyarta ba. Yanzu su ɗan Ladi da mai shayi sun cuce ta. Jin saukar ice ta yi a gadon bayanta, a guje ta tashi. Hanya malam ya nuna mata ya ce, "Maza bar min gida tun kafin in yi gutsu-gutsu da naman ki." Haka ta fita kafarta babu takalmi balle mayafi. Gidan su Zulai ta nufa, a hanya suka ci karo da Zulai. Kin mamaki Zulai ta dube ta ta ce, "Shatu, me ya same ki? Naga kin koma haka." Kwashe komai ta bawa Zulai labari, gaban Zulai ne ya faɗi ta ce, "Yanzu ina zaki? Gidan ku mana mu je gurin su, na san a cikin su cikin ubu. Gidan ku mana mu je gurin su, na san a cikin su uban cikin jikina yake." "Haka ne, amma ni tun yaushe na daina zuwa gunsu. Yanzu ma haka gidanku za ni in sanar miki mahaifina ya haɗa ni da ɗan uwansa aure. Har an yi mana baiko." Hawaye ne suka shiga sintiri a idanuwan Shatu, wannan wace irin kaddara ce ta afka mata, ita kaɗai kuma. Wucewa Zulai ta yi ta bar ta kwala mata kira ta ta dawo ta ce, "Wallahi Allah in kika shiga gidanmu sai na yi miki rashin mutunci. Uban wane ya ce ki saki jikinki har su shige ki, ni kin ga duk abin da ake an taɓa shiga ta ne?" Ba tare da ta ce mata komai ba ta fara tafiya. Iyayenta sun guje ta, uban wane ne zai so ta? Makaranta ta je cikin sa'a ta tarar da an tashe su sai su ɗan Ladi. Shiga tai, kowannensu sai haɗa rai yake yi. Shatu ce ta ce, "Malam, ciki ne da ni." Wani bahamagon kallo suka yi mata, Idi ne ya ce, "Ke wace irin dabba ce? Mu kaɗai ne ke zuwa gurinki? To tun wurwuri ki ɓace mana da gani kafin ne gunduwa gunduwa da namanki. Karuwa kawai ‘yar iska, mun fi ki tashanci wallahi." Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai, kar ku manta ku ci gaba da mana comment haɗi da liking har ma da sharing.
Haka zalika, idan wannan shine karanki na farko ko karanki na farko na zuwa shafin namu, ki mana subscribe, ta hakan ne kaɗai za ka samu ko za ki samu sabbin shirye-shiryenmu